بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين ونحمدك اللهم على كل حال. السلام عليكم ورحمة الله. Bayan sallama, yau makaratunmu zai ci gaba a cikin wannan littafi mai albarka na Al'adabul Mufrad na al'imamu Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Karatunmu zai tashi babu yut'imul abd mimma ya'kul, ya ciyar da bawansa daga abin da ya ci. Mun karanta babi da ya kama da wannan a baya. Karatun yana kewayawa ne akan, ina jin kusan sati 2 kenan, akan ya mutum zai mu'amala kyakkyawa da bayinsa ko hadiman da Allah ya saka a hannunsa, ya zai ciyar da su, ya zai tausaya musu, ya sa su aiki daidai da wanda za su iya, ya zai ɗauke su a suma mutane ne, ya zai guje wa zagin su ko gaya musu baƙan magana. Duka akan haka karatun yake kewayawa. Yanzu wannan babin shine na 101, ya ce babun ya ciyar da bawansa daga abin da yake ci. Haddasana Abdullahi bin Maslama haddasana Marwan bin Muawiya an al-Fadl bin Mubashir qala sami'tu Jabir bin Abdullah yaqul kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusi bil mamlukin khaira. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wasiya alkhairi ga wanda aka mallaka, a bi su sannu, a yi musu alkhairi. Wa yaqulu, yana cewa at'imuhum mimma ta'kulun, ku ciyar da su daga abin da kuka ci. Wa albisuhum min labusikum, ku ciyar, ku tufatar da su daga tufanku. Wala tu'adhibu khalqallahi. Mun karanta makamancin wannan a baya, amma baka sani ba sai ka ce maimaita muka yi. Babu hal yajlisu khadimuhu ma'ahu idza akala, shin zai zaunar da khadiminsa tare da shi idan zai ci abinci? حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن إسماعيل بن أبي خالد عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا جاء أحدكم خادمه بطعام, idan ɗayanku kadiminsa ya zo masa, kenan idza jaa ahadakum khadimuhu bi ta'amin, idan ɗayanku hadiminsa ya zo masa da abinci, falyajlisu, to ya zauna da shi su ci tare. Kun ji? Fa in lam yaqbal, idan ba zai iya hakan ba, falyunawilhu minhu, to lalle ya san masa daga cikin abincin. An gane wannan ma mun karanta makamancin su jiya.
Ko farfesu ne ba?
Na'am. Wai malai ce ko farfesu ne nan ma tafi. Ai abin da shi kadimin in ya ɗauko abincin zai yi sha'awa, to ai a nan ya fi wajabcin ya san masa. An gane? حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا أبو يونس البصري عن ابن أبي مليكة قال أبو محذورة كنت جالسا عند عمر, na kasance a zaune a wajen Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Iz jaa Safwan bin Umayya bi jafanatin yahmiluha nafarun fi iba'atin. Ina nan a zaune a wajen Sayyidina Umar, sai ga Abu Sufyan ko Sufwan bin Umayya, kai Sufwan bin Umayya, sai ga shi da wani katon bangaji. A yasan bangaji, katon kwano mai faɗi wanda shi ya girmewa fanteka, ya fi fanteka, shi ne ake cewa bangaji. To sai ga shi ya taho da wani bangaji ƙato.
Daro kenan.
Daro, yawwa, daro.
Sokoto kenan.
Ƙaton daro, an gane?
Shi yasa man ƙyale shi.
Da abinci a ciki ba kaɗan ba. Wato a ce daro ya fi ko?
Yawwa, ita ce guda da Hausa.
Na'am. Da ya taho da shi, fawada'aha baina yadai Umar, sai ya ajiye katon daron nan a gaban Sayyidina Umar. Fada'a Umaru nasan masakin wa arqa min arqa'in nas. Shi kuma Sayyidina Umar sai ya ce a kirawo mutane miskinai da bayi da sauran mutane marasa gata. Kun gane? Ya kira wasu duk gaba ɗaya wanda suke haulahu, haka ya ce haulahu, waɗanda suke kewaye da su. Aka yi nan aka kira wasu, aka yi nan aka kira wasu. An fahimta? Fa akalu ma'ahu, sai ce da su kowa ya sa hannunsa su ci abincin nan tare da shi.
Amirul Mu'minin.
Shi wa? Shi Amirul Mu'minin.
Na duniya fa gaba ɗaya.
Eh, kun gane maganar? In aka baka labarin sahabbai sun yi kaza, sai ka ji cewa to daman duk wanda ya kwaikwayi waɗannan mutanen, da ikon Allah ya gama lafiya. Saboda su ƙanshi ƙanshin girman kai a rayuwarsu ba su san shi ba. Kun gane? Da jiji da kai da rafahiyya ta rayuwa, sai na more, sai na ji daɗi, sai na miƙe ƙafa, duka ba su san wannan ba. An gane maganar? Yanzu ka ji shugaban ƙasa ne ya kirawo afƙarun nas, mafi talak a cikin talakawan ma mafiya ƙasa, ya gayyato su, ya zo ya sa hannu a cikin kwano suna cin abinci, yana cin abinci tare da su.
Sai hana su so shi. Dole su so shi.
Yanzu wannan har sai an zo ana cewa sai wani abba malam, daman duk ba ƙarya bace ba, aka zo ake wani ai ta iho ihoce ihoce, an sa ƴan ƙwaya suna cewa sai wani, kuma nan masu hankali suna jin haushi. Haka ake yi fa a nan ƙasar. Duk wanda ya fito, ko ya fi kowa mugun hali, sai kaga wasu sun tare a gaban suna cewa sai ka yi. Kun gane maganar?
Haka ne ba.
Saboda ya ba su kuɗi, ya ba su ƙwaya. Su yanzu ba wanda zai zame mana alkhairi a nan gaba suke kallo ba. A'a, wa ya biya musu buƙatar su ta yau yau ɗin nan, shi suke nema, shi suke kallo. Mabota hankali suna can, su ba za su iya fitowa ba. In wa'annan sun ce sai kayi, su su ce ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Kai kana limami, ka je ƴan ƙwaya suna cewa sai yayi, ka ce ƙarya ne? Kuma kai ka san bai cancanta ba. Kuma kai da ka san bai cancanta ba, ba a ganka a gurin ba. Da haka sai a yaɗa propaganda a ce ya fi kowa cancanta, ai ya fi kowa jama'a, kuma duk ƴan ƙwaya ne. Masu hankali suna nan suna ganin da zai yiwu da ba shi ya kamata a zaɓa ba.
Amma ba yadda suka iya, dole su.
Ba yanda suka iya, ba a zo an tambayi ra'ayinsu ba, ba su da kafa da za su isar da nasu saƙon. In ma suna da kafa, suna jin tsoron kafa su ce bai cancanta ba, kuma wancan yan ƙwayan su ɗora shi daga ƙarshe, shi ya zo ya ma azaba. Sai ya shiru. Allah ya kiyaye. Ga su nan yan takara a ciki har da barayi. Ko ba gani ba ne?
Su sun kai yawa.
Wallahi. Ƙwarai kuwa.
Na biro ko?
Mutumin da ba na biran ba ma, mutumin da a history ɗinsa an san mutum ne da yake da yaran da suke ƙwatar kayan mutane su kai masa. A history ɗinsa an san wannan, ba zance ba ne ɓoyayye, amma yanzu ya zo yana so ya zama to ya shugabanci miliyoyin al'umma, kuma har an fara tallansa ana cewa sai shi, sai kayi. Asalin dukiyarsa da ƙwace da sata da magudi da waye da waye, da haka ya tara ta. Ba satar biro ba kai malam, satar zahiri.
Na'am.
Yana nan a cikin yan takara. Wallahi lalacewa ta kai inda ta kai. A ka'idar wannan mutumin, wanda ya san history ɗinsa, ko shaida ba za a karɓa a gurinsa ba a kotu. Shaida ya tsaya a gaban alƙali ya ce na gani, ko ya ce ya ji, alƙali ba zai aiki da maganarsa ba, saboda baƙin halinsa da irin yadda ya mai da haram abinci. Amma yau shi ne har da hoto a cikin gari, wai takara yake yi.
Ka sha ba na Ba mu Allah da biro ka ji akwai ba na kwaci.
Kai, Allah ke.
Wallahi a cikin tarihi, kuma tarihin fa ba ɓoye ba ne. Yanzu haka a nan gurin da wani ya ji wannan zancen, to ya gane tarihin. Yana nan yana kaiwa yana kawowa, sai ya zama shugaban jama'a, da limamai a ciki, da ladanai a ciki, da waliyai a ciki, da makarantar Qur'ani, mahaddata babu iyaka, wai shi yake so ya zama shugabansu. Allah ka kiyaye. Ba ta yi ba demokaradiyya nan na gama. Wallahi ba ta yi ba. In dai zaka kalli addini, ka kalli demokaradiyya, sai ka yi tsantsamin ta wallahi. Ina fata yan wasu sun fahimta.
Mun fahimta ƙwarai kuwa.
To ɗabi'a irin ta sahabbai, ga yanda shugabanni suke yi da talakawansu. Shi shugaban ne yake sassautowa ya mai da kansa ƙaramin mutum, domin waɗannan mutanen su ji ƙanshinsa a jikinsu, su san cewa shugabansu ne. Zuciyarsu ta aminta da cewa mai adalci ne. Kuma in baka sami shaida ba a gurin fuqara wal masakin, duk inda kai shugabanci, idan ƙananan talakawa ba su ce kai mai kirki ba ne ba, duk wanda ya ba da shaida akan ka ba ta yi ba. Ba ta yi ba. An gani? Don haka ya ce mana fa'akalu ma'ahu. Talakawan nan da miskini suka ci gaba da cin abinci tare da Sayyidina Umar. Sun maƙala inda zalika, sannan a yayin haka sai ya faɗa, ya ce fa'alallahu bi qaumin aw qala lahallahu qauman yargabuna an arqaihim an ya'kulu ma'ahu. A lokacin ne shi Sayyidina Umar ya ce Allah ya yi abu da mutane, ko kuwa Allah ya wadaran mutane waɗanda suke gudun, kaji, waɗanda suke gudun talakawansu ko suke gudun bayansu su ci abinci tare da su. Mu yanzu ai mana abin da ya kamata ma ba sai an ci abinci tare da mu ba. Ko mu gane ba? A ɗan sassauta mana mu samu rayuwar mai ɗan daɗi daɗi muke nema, ba a zuwa cin abinci tare da mu ba. Wannan ma muke nema ba ta samu ba. Shi kuma ya ce Allah ya wadaran shugabannin da suke gudun su ci abinci da bayinsu. Kai, Allah ka kiyaye mu. Faqala Sufwan, Sufwan ya ce, amma wallahi ma nargabu anhum, mu kam wallahi ba za mu taɓa yadda ba mu yi gudun su. Duk inda muke za mu kasance tare, cin abincin mu tare, shan abin shan mu tare, daga nan mu sa su aikin da za su iya, daga nan mu yi musu magana mai kyau, ba za mu zage su ba, ba za mu wulaƙanta su ba. An gani? Sai ce walakin na nasta'siru alaihim, sai dai wani lokacin za mu tasirantar da kanmu a kansu. Ma'ana mu ci abinci mai daɗi, su kuma nasu wanda bai kai daɗin namu ba. Kun gani? Sai ce la najidu wallahi min at-ta'am at-tayyib ma na'kulu wa nut'imu. Wani lokacin abincin da za mu samu mai daɗi din ba zai ishe mu ba mu ci, su ma mu ciyar da su. Don haka sai mu tasirantar da namu ya ɗan fi nasu daɗi. To in an yi hakan an yi daidai? Eh? Dama dama.
Malam, yau
Ba dai gaba ki da yawa kenan.
Eh, da so samu ne a ci tare da su.
Yau kana neman ɗan Masar da zaka waina, to don ya ce kai waina ma haka.
Wai kai mai gidan ka ci waina da miya, shi kuma ya ci waina da yaji. Ai an ɗan bambanta.
Ƙwarai.
Sai ya ce to wani lokacin muna yi musu haka. Ka gane?
Ka ji gaskiya.
To in an yi haka sai dai a ce an samu halacci, amma mustahabbanci shine ka ciyar da su wanda ka ci. Eh. Babu idza nasaha al-abdu li sayyidihi. Babin da yake magana idan bawa yayi nasiha, ma'ana bawa ya aikata alkhairi ga shugabansa, shi kuma yana da sakamako. Shine abin da za mu ji. حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن العبد إذا نصح لسيده وأحسن عبادة ربه، كدي وأحسن عبادة ربه له أجران مرتين، ko lahu ajruhu marratayn. Duk bawa abin mallaka idan yayi wa ubangidansa aikin da ya dace yayi mar, shine ahsanul ay nasaha li sayyidi, abin da ubangidansa ya sa shi ya tsaya yayi abin bisa ga kyautatawa, kuma ya kyautata bautar ubangijinsa, to yana da lada biyu A wajen Allah. Ladan bautar Allah da ladan kyautatawa ubangidansa. An gane? Da haka ita bauta ɗin, in Allah ya kaddara ka samu kanka a ciki, to tsayawa ka yi wa ubangidan naka kyautatawa wajen duk abin da ya saka, to kana da lada kaman ka bautawa Allah. An gane? Don haka ake so duk inda yaro yake, to ya kyautata abin duk da yake da mai gidansa yake buƙata, ya tsaya ya yi masa tsakani da Allah, ya riƙe masa amana, kada ya ha'ince shi. An fahimta? حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا المحاربي قال حدثنا صالح بن حي قال أخبرنا قال رجل لعامر الشعبي: يا أبا عمرو، إنا نتحدث عندنا رجل إنا نتحدث عندنا أن الرجل إذا أعتق أم ولده ثم تزوجها كان الراكب بدنته. فقال عامر: حدثني أبو بردة عن أبيه قال يتي قال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة له أجران. Kunji daga Abi Burda daga babansa, nan magana take. Kala ya ce mutum uku lahum ajrani, mutum uku suna da lada biyu, ladan su riɓi biyu Allah zai ba su.
Na'am, ninki.
Na ɗaya, rajulun min ahlil kitabi amana bi nabiyihi wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da yake da Kirista ne, ya yi imani da manzancin Annabi Musa, ai Annabi Isa, ai shine annabin da daga shi sai Annabi Muhammad. Ya yi imani da manzancin Annabi Isa, kuma da manzan Allah ya bayyana, irin yadda musulunci ya yi wasiya, in manzan Allah ya zo a saki manzancin kowa a yi imani da risalar Annabi Muhammad. Ma'ana risala nake nufi, ba manzanci din ba. A ajiye risalar kowa a yi aiki da ta Annabi Muhammad. Don haka sai ya saki wancan, sai ya zo ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da yake ba saki ba ma za a ce, domin shi manzala in kai imani da shi, wannan baya nuna sauran annabawan kuma kayi baran baran da su. A'a, kana nan akan imaninka da Annabi Isa, kuma kai imani da Annabi Muhammad. To irin wannan mutumin lahu ajrani, yana da lada biyu, ladan yayi addinin Annabi Isa, kuma yanzu ya zo yana yin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai irin su da yawa ma, an gane, a cikin sahabbai, waɗanda an zo an tadda su akan tsohuwar aƙida ta bin Annabi Isa, kuma da manzon Allah ya zo suka gane manzancinsa, suka yi imani da shi. Irin wannan suna da lada biyu. Na biyu, wal abdul mamluk, da bawa abun mallaka, idza adda haqqan lahi, idan yayi ƙoƙari ya bayar da haƙƙin Allah, wa haqqa mawalihi, da kuma haƙƙin mai gidansa. Yana bautar Allah, yana yin aikin mai gidansa, to shi ma lahu ajrani. Kun gani?
Na'am.
Wa rajulun kanat indahu amatan yata'uha fa'addabaha fa ahsana ta'dibaha wa 'allamaha fa ahsana ta'limaha summa a'taqaha fatazawwajaha. Da mutumin da yake da baiwa, baiwa wacce ya siyo, ya zo ya ladabtar da ita, ya kyautata ladabtarwarta, ya koyar da ita ladabi na addini da karatun addini, ya kyautata koyarwa gare ta. Daga ƙarshe sun ma'ata hafa ta zawaja, sannan sai ya yanta ta, kuma sai ya aure ta. Yana da lada biyu, ladan koyarwa da ladabtarwa, da ladan ya zo ya aure ta. Kun gane maganar? Shi ya ladabtar da ita, shi ya karantar da ita, ya ga hankalinta, ya ga ta fahimci addini, sai ya ga to me amfanin ya kai ta wani gurin?
Ya aure.
Eh, sai ya yanta ta, sai ya aure abasa.
Ko ku gane ba ne? Kaman kai ne ka ɗauko ƴar wan babanka daga ƙauye misali. Ƴar wan babanka.
Ƙauna kake.
Ba ƙanwarka ba kenan?
Ƙanwa ke.
Sai ka kawo ta nan garin, ka zo ka saka ta a makaranta, ta yi karatu, ta fahimci addini, ta zama mace mai kan gado, mai tsari. Gata ta iya ƙur'ani, gata ta iya boko, gata ta san ya kamata, ga kunya a gurinta da sanin ya kamata. Yanzu ya halatta ka sanar da matan gida cewa to yarinyar nan fa zan aure ta.
Za ka shafa kwaliya.
Ko ba gane ba ne?
Za ka shafa
Akwai magana.
Yarinyar da ta tashi cikin mu kuma ita za ka.
Duk wannan surutun da matanka za su da makwabta za su, ku duba mutumin nan babban banza, wai yarinyar nan wai zai aura. Duk su yi su kare, bai kai albarkar da zaka samu ba in ka aure ta din. A'a, kai ka ɗauki nauyin ta ta karatu, kuma ka ga kai kana buƙatar daman macen ma mai karatun. Ko ba gane ba ne? Kuma ka tabbatar da za ku zauna lafiya. Me na ka kai wani gurin bayan kai ba ta ishe ka ba? Kuma a addinance ya halatta ka aure ta.
A ƙwarai ko ƙaunar ka ce.
Ƙanwarka ce, ya halatta ka aure ta. Don haka ya halatta ka fito da sabuwar sanarwa ka ce to yarinyar nan fa ga halin da ake ciki.
Ai ranan abincin da
Yanzu zan buga kawo mu waya a ƙauye in sanar da shi to ga abin da za yi. Ya halatta, baka da matsala. To waɗannan aka ce suna da ajarani, lada biyu. An gane? Qala Amir: a'tainaka bi ghairi shay'in wa qad kana yarkabu fi ma dunaha ila al-Madina. Na'am. Hadisi na gaba: haddathana Muhammad bin al-Ala qala haddathana Abu Usama an Buraida bin Abdullah an Abi Burda an Abi Musa qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: المملوك الذي يحسن عبادة ربه. Abin mallaka, bawan da ya kyautata ibadar Allah, wa yu'addi ila sayyidihi allazi farada alaihi min at-ta'a wan nasiha, lahu ajrani. Wanda bawa da ya kyautata bauta ga Allahnsa kuma ya baiwa ubangidansa duk abin da ya sa shi, ya kyautata masa, yayi masa da'a, yayi masa nasiha, ma'ana yayi masa komai daidai da yanda yake so, to lahu ajrani, yana da lada biyu kamar yadda makaranta a can sama. حدثنا موسى قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا أبو بردة عن عبد الله بن أبي بردة قال سمعت أبا بردة يحدث عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المملوك له أجران إذا أدى حق الله في عبادته، أو قال في حسن عبادته، وحق مليكه الذي يملكه. Irin wancan din dai, in dai ya ba da haƙƙin Allah ta hanyar bauta masa, yana bawa amma ko da yaushe ka sallah akan lokaci, yana bawa amma ko da yaushe samu lokacin faraga ibada yake yi, wannan bauta bata hana shi bautar Allah ba. Sannan kuma ya ƙoƙari ya bayar da haƙƙin Ubangiji a kansa, ai haƙƙin mai gidansa a kansa, to yana da lada biyu. Allah ta'ala zai riɓanya masa lada na biyayya gare shi da biyayya ga ubangidansa. An gane? Hadisi na gaba na ƙarshe wanda ya fito a ƙarƙashin babun al'abdu ra'in, shi ma bawa da kake ganinsa mai kiwo ne, Allah zai tambaye shi dangane da haƙƙin mai gidansa. Don haka kada a ce wane ubangidanka ne, ka rinka ganin in ka ci dukiyarsa ka ci banza. Wallahi ba haka ba ne, Allah zai tambaye ka. Kun gane? Ka san ka sani in ka wulaƙanta mu dukiya, kuma duk yawan dukiyar kai kuma duk kankantar wacce ka ɗauka, in dai ka ɗauka ne ba da izininsa ba a babin zalunci, yanzu kai ne kake so ka mai da wani abu nasa ya koma naka, to Allah zai maka tambaya duk inda ya kai da yadda da kai. Ga su nan amana iri-iri, in kaga cin amana a garin nan sai ka rasa yadda zaka da kanka ba. Wani an sa shi kula da sito kaza, yana ta ɗebo kayan aminci fa yasa aka bashi makullin sito ɗin, amma yana ta ɗebo kayan wannan sito ɗin yana sayarwa.
Gani? Subhanallah. To don haka mai kiwo ne dangane da wannan amincin da aka bashi, kuma za a tambaye shi abin da aka bashi kiwo. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس حدثنا مالك حدثنا عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالأمين الذي على الناس راع، فالأمير الذي على الناس راع